Shugaba Bola Ahmed Tinubu ya gana da shugabannin Hukumar Alhazai ta Ƙasa (NAHCON) a fadar shugaban ƙasa a ranar Litinin. Mataimakin Shugaban ƙasa Kashim Shettima, wanda ya wakilci Tinubu, ya ba da umarnin rage farashin kowace kujerar hajjin 2026. Sakataren NAHCON ya ce za su yi duk mai yiwuwa su rage kuɗin hajji saboda fatansu kowane musulmi ya samu damar sauke farali. Masu sauraro, kuna tare da Abbas Yakubu Yaura a wannan tasha ta Dimokuraɗiyya TV. Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya bayar da umarnin rage kuɗin kowace kujerar hajjin baɗi ta shekarar 2026 ga musulmin Najeriya. Shugaba Tinubu ya umarci Hukumar Alhazai ta Ƙasa (NAHCON) da ta fitar da sabon jadawalin farashin kujerar hajjin 2026 cikin kwanaki 2. Tinubu ya ce a rage kuɗin hajjin 2026. Mataimakin Shugaban ƙasa Kashim Shettima ne ya isar da wannan umarni ga hukumar NAHCON a wani taro da ya jagoranta a Aso Rock, a cewar rahoton jaridar Daily Trust. Shettima ya buƙaci a haɗa kai tsakanin jami'an gwamnatin tarayya da na jihohi, ciki har da gwamnoni, wajen tsara sabon farashin kujerar hajjin. Haka kuma ya ja hankalin masu ruwa da tsaki da maniyyata su biya kuɗin hajjin da wuri domin miƙa su ga Babban Bankin Najeriya (CBN) ta yadda za su samu nasarar aikin ba tare da tangarɗa ba. Dalilin rage wa musulmi kuɗin hajjin 2026. Da yake magana da 'yan jarida bayan taron, mataimakin shugaban ma'aikatar fadar shugaban ƙasa, Sanata Ibrahim Hadejia, ya ce taron ya gudana ne domin ƙarasa shirin hajjin 2026, musamman batun kuɗin kujera. Sannan ya bayyana cewa manufar gwamnati ita ce sauƙaƙawa maniyyata kuɗin da za su biya, la'akari da halin matsin tattalin arzikin da ake ciki. Darajar Naira na ci gaba da farfaɗowa a kasuwar canji sakamakon tsare-tsaren da gwamnati ta kawo. Mataimakin shugaban ƙasa na ganin idan mahajjata sun biya Naira miliyan 8.500 zuwa Naira miliyan 8.600 a bara da Naira ta yi mummunar faɗuwa, yanzu ta farfaɗo, ya kamata a samu sauƙi, a cewar Sanata Ibrahim Hadejia. NAHCON ta hango amfanin rage kuɗin hajji. Shi ma sakataren hukumar NAHCON, Dr. Mustapha Muhammad, ya bayyana cewa umarnin shugaban ƙasa zai ƙara yawan maniyyata da za su samu damar sauke farali a bana. A ruwayar jaridar Guardian, Dr. Mustapha ya ce, "Wannan labari ne mai daɗi, yanayin arhar kujerar hajji, yanayin yawan musulmin da za su ɗaura niyyar zuwa sauke farali. Don haka, kamar yadda aka ba mu umarni, za mu yi aiki tuƙuru daga yau zuwa gobe domin rage kuɗin kowace kujera yadda kowa zai iya biya. Za mu rage kuɗin ya yi arha ta yadda kowane musulmi zai samu damar zuwa sauke ɗaya daga cikin ginshiƙan addinin Musulunci."